Ko kun san yadda za ku dakatar da messages ɗin groups daga takura muku? Ku biyo ni a cikin wannan shiri don jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almakari Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Dukkaninmu mun kasance muna da wani WhatsApp group guda ɗaya ko kuma da yawa waɗanda suke damun mu da messages. Za ka ga group ɗin kai ba active kake a ciki ba, mutane da yawa a ciki kuma suna yawan surutu a cikin wannan group ɗin, sai dai kuma kai baka da ra'ayin ka shiga aiki da kai. Amma duk motsin ka sai notification ɗin su ya shigo, su dame ka da messages kamar yadda ka san kai ka buɗe wannan group ɗin. Wannan yana ciwa mutane da yawa tuwo a ƙwarya, sai dai ba su san yadda za su yi ba, domin maybe suna jin kunyar su fita daga group ɗin, ko kuma suna kasancewa active a cikin group ɗin, lokacin da ba sa active ne suke ɗaukar group ɗin a matsayin takura. Hakan ne yasa ba za su iya lefting wannan group ɗin ba, kuma ba za su iya cire shi daga wayarsu ba saboda wasu dalilai nasu. Sai dai a wannan bidiyo nawa zan so in gaya muku cewa akwai wata hanya da za ku bi domin ku dakatar da messages ɗinsu daga takura muku. Wannan hanya ba wata hanya ba ce sai hanyar muting notification ɗinsu. Za mu so mu kai ku mu nuna muku yadda za ku yi muting waɗannan notification ɗin. Idan kuna son gani, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo.
Da farko dai kuna buƙatar ku shiga WhatsApp ɗinku. Bayan kun shiga cikin WhatsApp ɗinku, za ku zaɓi group ɗin da kuke so ku rufe notification ɗinsa, kamar group ɗin da yake takura muku kenan. To misali, bari mu tsallaka sashinmu na group gaba ɗaya. Idan mun tsallaka, za mu ga cewa akwai groups da yawa a nan gurin. To waɗannan groups ɗin a cikinsu ne guda ɗaya yake takura mana, don haka za mu so mu danna a kan shi domin mu gane a kan wanda za mu yi aiki, kan mu je kuma mu kulle wanda bai kamata a ce mun kulle ba. Don haka za ka danne shi irin long pressing kenan. Idan ka danne shi, akwai abubuwa da za su fito a sama kamar yadda za ku gani a nan gurin. Akwai wani alamar ƙararrawa, alamar kansila ƙararrawa, ita ce wannan da na circle. To idan kuka danna ta, kun yi muting wannan notification ɗin kenan. Idan kuka danna, gashi nan sun rubuta muku "Mute notification, other members will not see that you muted this chat, you will still be notified if you are mentioned." Kun ga kenan wasu ba za su gane cewa kun yi muting group ɗin ba, ballantana a yi tunanin ko rashin mutunci ya sa kun yi muting notification ko wani abu mai kama da haka. Sai dai kuma idan an yi mentioning ɗinku a cikin group ɗin, to dole za ku ga notification na wannan message ɗin, sabida wato ya kasance saƙo ne mai mahimmanci tunda har an yi mentioning ɗinka. Amma idan ba haka ba, ba za ka ga notification ɗinsu ba kwata-kwata, ba zai zo maka a sama ba, sai dai in ka ga dama ka shiga group ɗin da kanka. Sannan akwai zaɓin da za ka zaɓi yadda za a yi notification, ka yi muting notification ɗin. Idan kana so ya zama na tsawon 8 hours ne kawai, to za ka zaɓi wannan 8 hours ɗin. Idan kuma one week ne, za ka zaɓi wannan one week ɗin. Haka kuma idan so kake har abada ka yi muting ɗinsa har sai lokacin da ka zo ka cire, to za ka danna wannan always ɗin ne. To amma ni yanzu misali bari in gwada saka 8 hours. Idan na saka 8 hours, to nan da awa 8 wannan muting notification ɗin zai yi disappearing. Don haka messages ɗin group ɗin za su ci gaba da shigo min. Kun ga alamun na yi muting ɗinsa, gashi nan a gefen group ɗin abin da yake. To wannan shine hanyar da mutum zai yi muting notification yadda ba za a takura masa da wasu notifications ba. Fatan kun gane abin da muka yi muku bayani.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku mana sharing. Duka duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook ko shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.